Jama'a masu kallon, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku cikin sabon shirin mai suna The Entrepreneurs. Shirin The Entrepreneurs shiri ne da yake zaƙulo matasa masu ƙananan sana'o'i da masu baiwa daban-daban daga arewacin Najeriya. Da ni da masu kallo za mu so mu san takaitaccen tarihi, makarantar da aka halarta kawo yanzu.
Sunana Husaina Muhammad Bashir, wacce aka fi sani da Digel, wato Digel Beauty Home. An haife ni a 26 ga watan 10 shekara ta 2000.
Ta yaya aka samu shi wannan suna kenan?
Ai sunan da ya fara ne tun ina karama, da yake irin ina son gayu haka. To akwai wata makociyar mu, kullum ta ganni na yi kwalliya na fito, za ta dinga ce min, "A'a, Usi, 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 the girl, the girl, the girl." Kawai sai sunan ya bi ni. To sai da na zo kuma na zo na gama secondary school, zan yi JAMB ne ma, sai ake tambayar wani mail ya kamata na buɗe, kaza kaza. Sai sister na ta ce, "To me zai hana kawai ne amfani da suna na Digel haka?" Ina ganin tana ganin zai yi. To shi kenan kawai.
Shi Digel kenan suna ne da ɗaɗɗan suna, ba Suna ne da aka
wai suna ne, eh. koya min yadda za a yi spelling ɗin, ba THE ba, da DEGIRL ɗin nan. To shikenan, tun daga nan a makaranta kuma kowa ya riƙe Digel, Digel. To da na zo na fara business, sai kawai na ce, to why not ba zan sa wa business name ɗina ya zama na cewa shine wannan sunan ba, tunda an fi sani na da sunan.
Wane irin business ne wannan, kuma ta yaya aka kika fara shi?
Eh, to shi business ɗin ya ƙunshi duk wani, za a ce, beauty and personal care, duk wani abu da ya shafi harkar gayu haka, harkar dai da ya shafi mata. Let's say misali ga ina yin su man kitso, man hair cream, oil, ina yin shampoo, ina yin gyaran jiki, ina yin turaren wuta, humra, turaren jiki, duk wani abu dai da ya shafi kayan kwalliya da ado na gida haka, beauty and personal care kenan.
Kuma gaba ɗaya dai duk da kanki kike haɗawa? Kin san waɗansu za su ce suna sai da abu, amma sukan yi oda daga wani guri ne a kawo musu, su kuma sai su yi amfani da ko sticker haka ko logo da za su sa a su siyar a matsayin nasu ne. Ke da kanki kenan kike haɗa kayan?
Eh, gaskiya da kaina nake haɗawa, tunda ta inda na fara samun shi ma makarantar na shiga. Gaskiya makaranta na shiga, na je na yi courses din duka, na zauna a class aka koya min yadda ake haɗawa. So komai in na tashi zuwa zan yi kasuwa in siyo chemicals ina, in zo gida in haɗa su, sannan na zo na buga sticker na da komai da komai na siyar. So komai ni nake yi da kaina gaskiya.
Batun iyali, akwai mai gida, yara, ko kuma har yanzu dai?
Har yanzu dai ni kaɗai ce, ina ƙarƙashin iyayena.
Allah ya kawo gari zaba ke har yanzu. To masha Allah. Yanzu to daga fara sana'arki zuwa yanzu, wani ƙalubale kika fuskanta a cikin wannan sana'a? Kama daga za kin san farko za a yi sana'a babu masu siya, dai abubuwa irin haka.
Eh, alhamdulillah, na samu ci gaba da yawa, alhamdulillah. Amma babban ci gaban da idan na kalla yake sawa nake jin daɗi shine na haɗu da mutane kala-kala, na haɗu da mutanen da ban taɓa tunanin zan iya ganin su ba sanadiyar sana'ar da nake yi da kasuwancin da nake yi, duk ya haɗa ni da su. Alhamdulillah, ta haka ni ma na haɗu da The House of APE, tunda duk yana daga cikin nasarorin da na samu a cikin kasuwanci na, zan ƙirga su a ciki.
Mun ji nasarori, ƙalubale. Ƙalubalen da kika fuskanta a sana'a?
Kalubalen da nake fuskanta shine wajen mutane za su karɓar maka abubuwa, za su karɓa a ce ƙarshen wata, 'yan ƙarshen wata, ƙarshen watan nan. To mutum da yake ba wani isasshen jari ne da shi ba, za ka karɓa, in ka haɗa abu ka ba mutane, dole sai ka jira wannan ƙarshen watan sun da maka da kuɗin ka kafin ka ci gaba da.
Na ji kin ce sasanci tsakanin masoya. Kamar ya sasanci tsakanin masoya, saurayi da budurwa ko har miji da mata? Sasanci irin wanne? Faɗa ko kuma dai nasiha na zamantakewa, ko yaya abin yake?
Eh, kasancewar yadda muke a cikin society ɗinmu yanzu, akwai abubuwan da da yawa zaki ga mata suna yi a soyayya haka da wata ba za ta iya fitowa ta zo ta faɗe shi, ko ƙawarta ce ma ba za ta iya fitowa ta zo ta ce mata, "Nayi kaza, nayi kaza ba, gashi ina da na sani, gashi kaza ya faru da ni, gashi wane ya mun kaza a soyayya haka," ko ma a auren, har auren ma. So wasu ba sa iya fitowa su zo su yi wannan. So mu kuma abin da ya sa muka buɗe dama, saboda baka san mu ba, ba mu san ka ba.
Za ka iya fitowa ka faɗa mana freely abin da ke cikin ranka: na yi mistake kaza a cikin soyayya, na yi kaza, na yi kaza, ina neman shawara, ko kuma ina kaza, ina kaza, na yi nadama, yanzu ina so a bani shawarar ya zan gyara rayuwata. So za mu ɗauko wannan topic ɗin naka mu kawo cikin group ɗin. To, ga 'yar uwa ta kawo, tana so a mata kaza kaza da kaza, a tattauna a kai, kowa ya faɗi shawarwarinsa. A taƙaice, idan mun gama sai a zo a baki amsa, ko kuma ke ma ki shigo ciki ba tare da kowa ya san ke ce a ciki ba, ki ji shawarwarin da aka bayar.
Da nake Eh, za ta kasance a waje.
Eh, idan ki da buƙatar ki shigo ciki, za mu sa ki a ciki ba tare da kowa ya san ke ɗin bace ba, sannan ki ji shawarwari. Idan kuma ba kya son a tattauna, wani sa'in ko ni da mutum haka personally, idan abin bai kai ga sako wasu a ciki ba, za ka iya faɗa min, zan baka shawarwari. Idan ya kama na ji ta other party ɗin, shi ma zan ji yaya abin yake. Idan abin da za a sasanta ne, a sasanta. Idan abin da zai zama na cewa ki gyara yanzu ya wuce, gaba za ki gyara rayuwarki da sauransu da irin wa'annan shawarwarin.
Wannan kam abu ne mai kyau. Allah ya ci gaba da taimakawa ke. To, masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya shirin, sai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da sabon bakon mu ko bakuwar mu ta makon. Minal Faruk ke cewa assalamu alaikum.